ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم فقد فاز ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake dawowa wannan majalisi mai albarka a wannan rana ko a wannan dare na tara ko? Dare na tara ga wannan wata mai albarka, watan azumi, watan Ramadan. Yau azumi an kai takwas kenan, wanda kuma wannan darasi namu darasi ne na takwas. Za mu tashi a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin ko yake bayanin ni'imomin da ya yi ma Banu Isra'il, wanda daga cikinsu akwai lokacin da suka shiga ɗimuwa, tunda Banu Isra'il wato tarihinsu yana da matakai mataki-mataki masu yawa. Akwai matakin kuɓutar da su daga Fir'auna, akwai matakin tsallakar da su Bahar Maliya, akwai bayan wannan Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, sun bauta ma ɗan maraƙi. Bayan ya dawo, wasu abubuwa sun ya zaɓi mutum 70 su sake koma wajen Allah. Da suka je wajen Allah, da Allah ya ma Annabi Musa magana, suka ce a su ba su yarda ba sai sun gan shi kiri-kiri. Allah sa tsawa ko wata wuta ko wani abu da ya sa suka suma. Wanda suka yi maganar, wasu suka suma, sauran suna kallo da sauransu dai. Daga baya aka ce su je su shiga Baitul Maqdis ko su shiga wani gari, suna cewa wa qulu, aka ce musu in za su shiga, su shiga a duke, suna kaskantar da kai, wa dukhulul baba sujjadan, kuma su faɗi kalmar hittatun ta neman gafara. Suka canza kalmar da aikin, maimakon su shiga a duke suka shiga da baya-baya suna jan gindi. Maimakon su ce hitta, malamai suka ce, wai suka ce hinta. Wanda duka wannan mun karanta shi bayanai masu dama a cikin wannan gabar da muka fara bayani akan ta shine, ina ga mun yi ma bayani wa idh istasqa Musa, tunda bayan an ce su shiga Baitul Maqdis, sun ce ba su shiga saboda akwai mutane masu girma, su ba za su iya yaƙin su ba. Har suka ce ma Annabi Musa ya je shi da ubangijinsu su yaƙe shi, in sun yaƙe su sun kore su, su daga ba sun shiga. To daga nan sai Allah ya sa musu ɗimuwa, suka kasa shiga garin, suka shiga yawace yawace cikin sahara. To cikin wannan yanayi dai sun haɗu da abubuwa na wahalar sahara, na zafin rana. Shi ma Allah ya tausaya musu ya turo girgije, ruwan shansu ya ƙare, a ce su buga, a buga dutse ruwa ya fito su sha. Abincinsu babu, aka ce an sabkar musu da almanna wasalwa su riƙa ci. To bayan mun ga an arzuta su da almanna wasalawa, an ce su shiga gari su ci abin da suka ga dama. Sannan bayan sun shiga ɗimuwan nan, yanzu sun shiga matsala ta ruwa, sai suka roƙi Annabi Musa. Annabi Musa ya roƙi Allah, Ya shayar da su ruwa, shine istisqa, wa idh istasqa kenan. Ai mun san salatul istisqa, wanda idan aka yi ƙarancin ruwa ana fita waje ayi sallah, wanda ake cewa salatul istisqa, sallan neman ruwa kenan. To bayan wannan sai Allah ya ƙara tuna musu wani abu, ya ce wa idh qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ma Annabi Musa, ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahide, mu fa ba za mu iya jumurin cin abinci kala ɗaya ba, daga almanna hay as-salwa kawai mu tsaya muna cin gashasshun tsuntsaye, sai kuma mu riƙa shan as-salwa, almanna kai, tunda almanna shine abin sha, ko da yake yana da kabri kamar zuma yake, shi kuma asalwa shine tsuntsu, tsuntsaye, wani nau'i ne na tsuntsu. To suka ce su ba su iya jimirin kullum su riƙa cin abinci iri guda. Suka ce fad'u lana rabbak, ka je ka roƙan mana Ubangijinka. Wanda in ka dibi wannan siyakin ma mun ce akwai rishin, wato rishin ladabi cikin magana. Ud'u lana rabbaka, ka roƙan mana Ubangijinka. Wato kai ka su sun nuna kamar su ba ubangijinsu ba ne, shine ubangijinsu. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha, ka je ka roƙan mana Ubangijinka daga abin da ƙasa take fitar da shi. Kaga dai shi almanna ba ƙasa take hito da shi, shi ma as-salwa ba daga ƙasa ya hito ba, ma'ana ba irin ciro ba ne ciyawa da za ta hito. Ka je ka roƙan mana Ubangijinka ya ba mu abin da ƙasa take fitar da shi na albaqal, min baqliha. Albaqal malamai suka ce khudratiha mithlul alkhas, shine kayan tsanwa, shine khudrat, kamar legim ne. In ka ɗauki legim kamar su salati, su shu, su radi da sauransu, wannan abubuwan da ake sa yawanci ga miya ko wanda kake yanyanka ka ci, su ne albaqal, wai shine suke so. Wa qithaiha, da kuma qithaiha su ne suke ce alqitha, wa hiya nabatun mithlu alkhiyar, wani ciyawa ne ko wani icce ne shi ma wanda yake ba da 'ya'ya kamar gurji ko konkomur ko kabewa. Wa fumiha, da kuma fum, wasu suka ce tafarnuwa, tunda tafarnuwa sunanta athum. To Larabawa taran maimakon athum suna yi mai da tha fa, maimakon su ce thum sai su ce fum. Wasu kuma suka ce a fum dukkan cereal sunansu a fum, kamar alkama da menene duka fum ne. Wa adasiha, haka adasiha, adasiha shine lanti. Adas mu a nan bai shahara a wajen mu ba, amma wajen Laraba akwai shi, ko nan ana saida shi wajen ci, in ka je da le supermarché kana samun shi. Abinci ne wanda yake da ke riche en fer, yana da abin ga fer, sanadari na ƙarhe wanda yake da amfani wajen jini. Da yawanci mata an suna da matsala ta jini ko wajen saboda juna biyu ana rubuta musu fer. To wannan adaskin yana da fer in nan da yawa. Duk wanda ya zama ƙasashen Laraba ba makawa yawanci sai ya ci wannan abinci. To nan yawanci mu ba mu san shi ba. Ni na sa shi in kawo maimakon a dawa sai a bari wata sai dai in ga an kai shi poubelle an yadda don ba su san shi ba. Adasi ha kenan, shine lanti kenan.
Da Hausa yana da suna? Ni na ce san ba.
To lanti ni adas dai na ji suna cewa, da yake bai shahara ba, ni ma ba san sunan shi ba da Hausa. Adas dai yana nan kamar bai da girma ƙwarai, kuma yawanci tsanwa tsanwa yake ko duhu duhu.
Cereal ne ko legume?
Leguminous ce, kama kana yi mishi da huwar wake, ka mishi hari hari kawai ka ci da burodi. Eh, insha Allah wata ran dan buƙatar tafsiri ma ana iya ɗauko shi a gwada mutane. Eh, ina kawo muku shi kuma.
Ko soup ake da shi?
Ha?
Ko suna yin soup da shi?
Sup ake yi da shi, sai a ci da burodi.
Wa basaliha, da kuma albasa. Wannan basal larabci ma albasal suke cewa, ina ga Hausa a can aka ɗauko albasa. Mu albasa muke cewa, amma su albasal, basal min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa basaliha, shine basal ke, basal albasa ke. To kaji abin da suka roƙa, su ga abin da suke so. Sai Annabi Musa ya ce musu, sai qala atastabdiluna alladhi huwa adna, yanzu za ku nemi a musanya muku da wani abu wanda ya fi kaskanci, ai ta'amun ai at-ta'am al-aqallu fa'ida. Yanzu kuna so a baku abincin da ya hirshin fa'ida, a musanya muku, maimakon a riƙa baku wanda ya fa'ida, a baku wanda bai kai shi fa'ida ba. Billazi huwa khair, ma'ana a musanya muku da wanda bai kai bai da daraja da yawa, kuma a musanya muku shi da wanda ya fi shi daraja, shine billazi huwa khair, wanda shi ya yi shi falala. Almanna wasalawa duk ya yi wancan abubuwan da suka zano. To su wancan kin suke so, su na banzan suke so, su ba su san na kwara. Sai ya ce musu ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Yace haka ne ku tai duk kowane gari ma, shine ihbitu, ku sabka a kowane gari ma, fa inna lakum ma sa'altum, za ku samu wannan abu. Duk kasuwar da kaje inda cikin gari ne za ka samu su albasa su tafarma. Yanzu wacce kasuwa ce in ka je Wadata akwai shi, in ka je Nouveau Marché akwai shi. Duk wanga abin da aka zana banda lanti wanda mu bai shahara. Yanzu mu lanti sai mu ce wake kawai. Wacce kasuwa ce za ka je babu concombre, babu wani shu, babu albasa, babu tafarnuwa, babu wake? In muka yi kiyasin adas da wake, kamar mu yanzu ana wani kasuwa ne zaka je ka rasa wannan? Shine ya ce musu ihbitu Misra, ku sabka a kowane gari ma akwai wannan. Fa inna lakum ma sa'altum. Shine wani malami yake cewa to wannan Misran da aka ce ba ana nihin Misra ba Egypt. Misran ana nihin kowane gari ma. Shi yasa ya zo da tanwini, tunda Misra wanda mai suna Egypt bai mamnu'un min sarf ne. Bi Misra buyutan, ba ce bi Misrin ba, a ce aka yi bi Misra. Shi yasa wani malami yake cewa lokacin da suke karatu a Madina, akwai wani balarabe na Misra yake so ya nuna wai an ce su je Misra ne, wai a Misra ne adda wa'annan. Kenan ya nuna fifikon Misra akan sauran garuruwa.
Gari suna da babban tarihi.
Eh, to sai ya nuna mishi, ya ce mishi ai wannan ba falala ba ce, bai nuna falalan Misra. Ya ce baka gaba abin da suka ruka ko baka gaba su yaƙin zancen ci aka ku sauka, kenan daga wuri mai daraja ne za su koma wuri mara daraja. Ihbitu misran, kuma dibi abin da suka tambaya ba wani gari ne ba a samu ba. Ce bai nuna fifiko ga Misra. Kuma ya ce ya nuna mishi wannan ba Misra ku baki, Misra taku mai suna gari ba a sa mata tanwin haka da fatahatai ne, wannan mamnu'un ne min as-sarf. Shine ce ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, ku sauka a kowane gari akwai abin da kuke nema. Ai ihbitu ayyi baladin kabirin satajiduna ma tatlubuna wa dhalika ta'jizan lahum. Yace wannan an ce musu ku sauka koma wani gari ne mai girma za ku samu abin da kuke nema. Yace wannan kuma ya ga musu ne dan abin ya ishe shi, sun addabe shi, a yi wannan su ce ba su sai wannan, sun ce musu kai ku ta yi duk inda kuke so akwai shi, ku ta yi kowane gari. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, to sai ya zamanto an wato duribat alaihim dhilla, an hada su da min azilla, kaskanci, wal maskana, da rashin wadatuwa. Duk abin da aka musu ba a musu daidai ba. Mun gane ko? Wa ba'u bi ghadabin min Allah, ai ba'u shine raja'u, suka dawo bi ghadabin, da hushi, min Allah, sun dawo da hushin Allah. Dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, wannan kuma dan sun kasance suna yawan kafirce ma ayoyin Allah. Wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq, Kuma sun kasance suna karkashe annabawa ba tare da haƙƙi ba. Kun gane ko? Kenan suna kashe annabawa zulman. Ai dama ba a ma tunanin an kashe annabi akan haƙƙi. Wani haƙƙi ne zai sa a kashe annabi? To suka ce an ce bi ghairi haqqin da a nuna su a karan kansu ma, ko da a ɗabi'arsu annabin bai yi ba abin da ya kamata su kashe shi, amma tsarin rayuwarsu ta rashin bin doka, annabin bai yi ba abin da ya cancanci kisa, amma kawai suna kashewa bi ghairi haqqi. Shine zulman. Ya ce qatalu annabi Zakariya, haka suka kashe annabi Zakariya da annabi Yahya, duk kashe su suka. Kuma annabi Isa sun yi yunkurin kashe sa. Mun gane ko? Mun san wannan a tarihi. Banu Isra'il ko Yahudawa sun kashe annabawa da yawa. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Duk sanda annabi ya zo musu ya hana su wani abu da ransu ke so, sashe su kashe, sashe su karyatar da su. Daga wanda suka kai ta karyata su, suka wohintar da su, sai wanda suka kashe. To shine Allah yake ƙara tuno musu nan, wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq, suna kalkashe annabawa ba tare da haƙƙi ba. Misalin wanda suka kashe akwai annabi Zakariya wanda ya reni Maryam, wanda yake da ɗa Yahya, annabi Yahya wanda suka yi da'awa tare da annabi Isa. Gane ko? To shi ma annabi Isa sun yi plan za su kashe shi. Sai ya tara mabiyansa ya ce man ansari ilallah. Mun gane ko? To da ya tara su sai ya ba su labarin abin da ke faruwa. Ya ce a cikinsu wa yake so a ɗauki surar shi, yanayin shi a sami shi, don in sun zo su aza shi ne annabi Isa su kama su kashe shi, kuma ana kashe shi sai aljanna. Shi kuma annabi Isa Allah zai ɗauke shi, tunda shi bai ida, ma'ana lokacin mutuwar shi bai yi ba, amma Allah zai ɗauke shi sai ƙarshen zamani ya maido shi. To sai wani matashi ya ɗaga hannu ya ce shi yake so. Malamai suka ce annabi Isa ya leƙa ya ga tsohi nan ya so a ce wani tsoho wanda ya kusa dama ya ida da duniya ya ce shi. Ya sake maimaita tambayar da yi, yaron nan matashi da ya ce shi, sai da aka yi sau uku sai ce to shi kenan, ya roƙi Allah, sai kawai aka yi transferen sura ta annabi Isa ga wannan matashi. Yahudawa suna zuwa suna neman su kashe annabi Isa, ko da suka gan shi sai suka kama suka kashe. To da suka kashe shi sai suka yi ta rigima, wasu ce shi ne, wasu ce ba shi ba ne, tunda akwai wanda suka san ba shi ba ne. Mun gane ko? Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min. Ko su wanda suka kashe shi suna cikin shakka ne. Wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi ba akan yaqinin cewa tabbas annabi Isa ne suka kashe. To shi kuma annabi Isa Allah ya ɗauke shi. To kaga wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, kashe annabawa. Shine Allah yake cewa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Sai ce zalika, wannan kuma ya faru ne bima asaw Allah, bima asaw kenan. Jan sun kasance suna yawan saba ma Allah. Dalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Za ku lura akwai abubuwan da Qur'ani in za a fahimci abun ba sai ya zo da shi ba. Nan da aka ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, ba a ce ba wane ne suke saba ma ba, amma wane ne suke saba ma shine Allah. Wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance suna ƙetare iyaka, kamar suna keta hukumce hukumcen Allah. Duk abin da Allah ya hukumta sai su ki aiki da shi. Don haka Qur'ani sau da dama zai tsallake wata kalma ko ya ki faɗinta don kana iya gane ta. Kamar ta jiya da aka ce wa idh istasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka hajar ko fanfajarat. Yanzu da aka ce ku tuna lokacin da annabi Musa ya nemi shayarwa gare ku ga mutanensa, sai muka yi mishi wahayi muka ce idrib bi asakal hajar, sai muka ce ka bugi da sandar ka dutse.
Ka bugi dutse da sandarka. To ba a ce ya buga ba, sai aka ce fanfajarat, kawai sai marmarori suka bullo. To ai ba sai an ce ma ba fadara ba fanfajara. Mun gane ko? Kenan da aka ce ya bugan ya buga, kuma da ya bugan sai ruwan ya bullo, amma ba a faɗi ba ya buga, kawai ta aka yi. Don haka sau da dama za ka ga waɗansu abubuwa ba wai sai an faɗe su ba, amma za ka gane a cikin siyakin zancen. To zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, wannan kuma ya faru ne saboda su masu yawan saba ma Allah ne kuma masu ƙetare iyaka ne. Sai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Ya haka nan, bari mu gani in mun kawo insha Allah. Allah ce innal ladhina hadu. Allah yana tsakar wannan bayani sai ya buɗe wata taga ta cewa innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani muminai, wal ladhina hadu da Yahudawa, ai al yahud alladhina qalu li Musa inna hudna ilayk. Ma'ana Yahudawan da tunda malamai suna bayani akan menene aka ce musu Yahudawa hadu, alladhina hadu. Wasu suka ce dan sun kasance sun ce lokacin da suka nemi tuba, falamma akhadathum ar-rajfatu, Annabi Musa da ya zaɓi wani mutum 70 daga cikin mafifita su koma wajen Allah, da suka je Allah ya yi ma Annabi Musa magana, wasu suka ce sai Allah ya fito an gan shi, Allah ya halakar da su daga baya tayar da su, to sun nemi tuba. Mun gane ko? Falamma akhadathum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya tuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha'u anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Sai suka ce waktub lana fi hadhihi ad-dunya hasanatan wa fil akhirati inna hudna ilayk. To wasu suka ce daga nan aka samu yahud alladhina hadu, wasu kuma sun faɗi maganganun da suka saba ma wannan. To su ne alladhina hadu, su ne Yahudawa, wan nasara da kuma nasara. Nasara su ne kiristoci. An nasara jam'i ne na nasran. Nasran kamar yadda ka san sakran, in kana so kai jam'in shi zaka ce sukara. To shine nasara. Nasara da yawa, nasran guda kenan.
Ana cewa nasraniyun ko?
Ana cewa nasraniyun. Mun gane ko? Kamar yadda ake cewa yahudiyun. Wannan ya ana ƙara ta ne don mai da abu shi kaɗai, kamar a maida shi kuma ya samu nasaba. Kamar yadda ake ce ma jundi, daga jundi sai a ce jundi. Shi yasa aka ce ma kana Ibrahimu yahudiyan. Kaga ana so a ce ba Yahudi guda sai a ce Yahudi. Shi ma nasara sai a ce nasrani. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana Hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. To su ne annasara, su ne kiristoci. Wasabi'in nan mala ya ce man saba an tauhid aw tarakahu. As-sabi, malaman sun yi magana mai dama akan wannan kalma ta as-sabi'un. Su wane ne as-sabi'un? Wasu sun ce wani ɓangare ne na Yahudawa, wata ƙungiya ce ta Yahudawa. Wasu sun ce wata ƙungiya ce a cikin Nasara. Wasu sun ce a waɗanda kawai su ba su aiki da kowane addini, kawai suna bauta ma Allah akan tunaninsu ko akan fitra. Da maganganu dai waɗanda suke da yawa, amma nan malam ya zaɓe ce waɗanda suke bauta ma Allah, ma'ana waɗanda suka bar addini, ba su kowane addini. Ai man saba an tauhid aw tarakahu, wanda ya bar addini, kamar wanda ya ridda da kowane addini.
Malam, shi Yahudu ɗin, Yahudu,
A?
Yahudu.
Eh.
Sunan Yahudu ɗin da kanshi, akwai illa ne a gare shi ko ya ne?
A'a, bai da illa.
Kawai normal babu.
Sai bai da matsala. Wasu ca suka yi ai Yahudikin akwai Yahuda. To Yahuda ana iya hidda madalakin dashin nan sai kuma Yahuda. Wasu suka ce daga nan aka nasabta shi Yahuda, Yahud. Kalmar ita da kanta ai ba yanzu ai Banu Isra'il, ai Isra'il ba matsala ba ne ko? Yawwa, to su ma Yahudikin ba wai kalmar ba adda matsala Yahud, amma ayyukan da suka shahara da shi, shi ya ɓata ma'anar abu. Haka Nasara, ai akwai wanda suke cewa Nasara ai daga ciki ne man ansari ilallah. Mun gane ko? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Ba sunan ba ne an matsala. Mun gane ko? Shi yasa ma a nan Allah ya kawo su ya nuna cewa duk daga cikin su man amana, tun daga ga cikin magana, innal ladhina amanu, lalle wanda suka yi imani, wal ladhina hadu, da wanda suka yi yahudanci, wan nasara, da wanda suke nasaru, kiristoci. Mu yanzu nan yankin ce nasara kawai fari shine dan ture shine nasara, amma nasara asali a addinin musulunci shine wanda ke bauta ma Allah ta biyayya ga Annabi Isa aslan. Mun gane ko? Wanda yake bin da'awa ta Annabi Isa da Injila. To asali bautar da suka yi addini ne na musulunci wanda Allah ya yarda da shi, amma bayan Annabi Isa ya tahi sun canza abubuwa sun canza. Kuma bayan an aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan addini ya tashi daga aiki. Yanzu ba a iya bauta ma Allah da kowane addini sai da musulunci. To shine Allah yake cewa man amana, duka wayannan da aka zana, duk wanda ya yi imani da Allah, da ana duk daga cikinsu wanda ya yi imani da Allah da kuma ranar tashin kiyama, ya yarda da ana tayar da mutane a musu hisabi, wa amila salihan, kaga sharadi, kuma yayi aiki na ƙwarai, to fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mun gane ko? To bari mu gani. Nan malam ya ce hadhihi al-aya raddun ala man yas'alu anil ladhina amanu bi rusulihim wa matu qabla al-islam. Nan raddi ne akan waɗanda suke tambaya cewa waɗanda suka mutu kahin a turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ina ne makomarsu? To sai malam ya ce wannan ayat ta bashi amsa. Matuƙar kahin a turo annabi ma bautarsu ta ginu ne akan imani da Allah da ranar tashin kiyama da kuma aiki na ƙwarai. Ma'ana waɗanda suka yi aiki, waɗanda suka yi yahudanci lokacin Annabi Musa kuma sun yahudancin daidai yadda Allah ya saukar da shi, to ba su da matsala. Fala khawfun alaihim falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan aikin su, imanin su da aikin su na ƙwarai. Tunda menene dama aiki na ƙwarai? Shine kai aiki dan Allah kuma akan shiryawa ta annabin da aka turo maka. To wannan ya nuna kenan sharadi ne ya kasance ko da a cikin Yahudawan kahin a turo Annabi Isa Sun bauta ma Allah da addinin da Annabi Musa ya zo da shi, to su ma suna da ladansu a wurin Allah, kuma ba su jin tsoron abin da suka da ya wuce, ba su fargaba kuma ga abin da zai zo nan gaba. Ba su shine yahzanun, shine tuna baya, kai ta bakin cikin abin da ya wuce. Shi kuma khawfun shine abin da zai zo nan gaba. To babu wancan, babu wannan. To wannan ayar malamai suka ce tana nuna cewa waɗanda suka yi imani daga cikin musulmi a yanzu da waɗanda suka yi imani a can baya yanda addininsu ya umarce su, to duka ba su da matsala. Hallau abu na biyu shine ko da kana ba Yahude da, kana Kirista da, kana Sabi'i da, sai ka shiga musulunci a yanzu, to shi ma falaka ajaraka, kana da ladanka a wurin Allah, kuma fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan shine a taƙaice bayanin yanda zaka fahimci ayar. Shine waɗanda suka mutu tun kahin musulunci ya zo, alhali suna bauta ma Allah ko sun bauta ma Allah, sun kasance suna bauta ma Allah akan addinin da dama shine Allah turo musu. In Yahuda ne, da addinin da Annabi Musa ya zo da shi. In Kiristoci ne, da addinin da Annabi Isa ya zo da shi. Mun gane ko? To kaga wannan su ne in suka yi addinin daidai shari'ar ta lokacin, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sannan in ka ɗauki ma'ana ta biyu, wanda ayar kuma za ta ɗauki duka ma'anar biyu, shine ko da da kana Krista ko kana ba Yahudi ko kana Sabi'i, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hito sai ka bi shi, ka yi imani da shi, ba a duba asalin cewa kai da ba Yahudi ne ko da kai Nasara ne, to kai ma fala khawfun alaik wala tahzan.
Yo mana akwai wata tambaya. Wato kamar yanzu shi Annabi Isa alayhi salam, an nuna an aiko shi saboda wata kabila ta musamman ko? To yanzu kamar Laraba misali a wannan lokacin, sa iya shiga cikin wannan al'umman nan da aiko shi saboda ita, su ma su zama kamar Kirista ne?
Tambayar kenan, tunda an ce Annabi Isa an aiko shi ga Banu Isra'il.
Wala eh.
To a zamaninsa wanda su ba a turo musu ba, Banu Isra'il ba a turo musu Annabi Isa ba, sai suka bi Annabi Isa suka bauta ma Allah, to su ya ne ne makomarsu?
Sesa.
Shi ne tambayar ko? To Allah alam, ni ban sani ba. Ba sani ba, sai dai ai bincike kenan. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ga wani bayani nan ya ce duka wayannan, ya ce wala khawfun alaihim fima sayastaqbilunahu min amri al-akhirati wala hum yahzanun ala ma fatahum min umuri din. Tambaya ga wacce amsa, akwai abin da ake ce ma ahlul fitra ko a fatara, kawai mutanen da suka rayu lokacin da babu annabi, ba turo musu wani annabi ba. Mun gane ko? To su wannan ranar tashin kiyama za a musu imtihani, za a jarraba su. Jarraba da za a musu shine za a koro su a ce maza ku ku shiga wuta, za a ba su umarni. To wanda suka bi umarnin na Allah na su je shiga wuta, suna shiga kawai su gansu a aljanna. Wanda kuma suka ƙi ja baya sai a ce to wannan su ne da ko an aika manzo ba sami shi. Mun gane ko? Don haka ba a barin kamar ko da mutum ba a turo mishi manzo ba, bai samu damar ya san Allah bai bauta masa. Dan akwai ahlul fatara da ake ce ma wanda wani ko manzon da babu wani manzo da aka turo musu na musamman. Kun gane ko? Sai suka mutu a lokacin fatara. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Laraba lokacin da Annabi ya zo su suna cikin fatara. Mun gane ko?
Suna cikin wannan yanayi. To waɗannan mutanen matuƙar ba nassi ya nuna kafircinsu ba, za ka ja baki ne, baka cewa su ahlul fatara ne. Makomarsu sai ranar tashin kiyama za a musu umarni su je su shiga wuta. In sun shiga sai su zama yin aljanna, in suka ƙi shiga sai a ce to dama da an tura manzon ma bisa bishi. Tunda addini shine a ce ka zo ka yi abu alal ghaibi, baka san yadda abun yake ba, sai ka je ka bi, ka yarda kawai dan ka yarda da wanda ya umarni. Mun gane ko? Wallahu alam, yalla ko amsar tana iya shafar wancan.
Oui, ça va, ça va. Mais il y a aussi autre chose quoi. Akwai kamar masu nuna cewa kamar akwai annabi, abin addinin Annabi Ibrahim. Kamar tunda ɓata shi ne aka yi.
Eh, wai an gurbata shi.
Eh, wanda kamar ba ɓata shi ɗin ba.
Na'am.
Mutane suna iya su dogara a gare shi Masu da wani wannan ra'ayi.
Na'am. Wai duka dai ana iya ilhaƙin su da ahlul fatara, tunda su ma kamar suna ƙoƙarin su riƙe wani tauhidin da yayin saura tun daga zamanin Annabi Ibrahim. Na'am. Allahu a'lam. Sai ce mi? To kenan in mun gane wannan ayar cewa da an zano wanda suka yi imani, da wanda suka yi yahudanci, da wanda suka yi nasaranci, da wanda suka zama sabi'awa, aka ce man amana billahi. To wannan man amana billahi sai ka ƙara minhum, duk wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin kiyama a cikinsu. Falahum wa amila salihan, kuma suka yi aiki na ƙwarai ko? Eh, man amana billahi kenan suka ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir shine bil ba'th wal hisab, wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mun fahimci ma'anar da anka da malamai suka ba ayar cewa da yana nufin wanda suka bauta ma Allah a lokacin da shari'ar da suka yi bauta da ita haka nan daidai ne, da wanda kuma da suna can amma da addinin musulunci ya zo suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki da shari'a ta manzon Allah, su ma ba a kallon farkon su can a ce za a hukunta su da. To wannan kuma daga cikin hikima shine kaga Allah yana zano ma Yahudawa na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da uwayensu suka yi. To shine sai wasu su ɗauka kenan duka mutanen banza ne. To don Allah ya nuna a'a ba duka ba ne a haka nan, sai ya ce a'a man amana minhum billahi wal yawmil akhir ban da shi. Mun gane ko? Tunda a cikin su ai duk wani abubuwan da suka faru dama akwai waɗansu sun yarda waɗansu ba su yarda ba. Ko lokacin da aka bauta ma ɗan maraƙi, Annabi Haruna sai da ya hana su, shi da wasu ba su yarda ba, amma wasu suka kiya sai ya ƙyale su. Shi yasa Annabi Musa da ya dawo yana cikin fushin nan ya ce dan mi baka hana su ba? Yace inni khashitu an taqula farraqta baina bani isra'il wa lam tarqub qawli. Ai na ji tsoron ka ce na raba, tunda in na hana su dole sai an yi abun ga sai an rabu biyu. Yace dan ka a rabu shi yasa na ƙyale su, in ka dawo ka ɗauki mataki a kansu. To kenan kaga annan ma annabi Harun da sauran ai ba su bi su ba. Can ma da aka tai wurin ganawa da Allah da mutum 70 da aka je ba dukansu ba ne suka ce hatta nara Allah jahara, waɗansu ne suka faɗi. Kenan akwai wanda su ma ba su yarda ba. Duk a kowane mataki akwai wanda su ne suka yi abun, akwai wanda kuma su ba su yarda abun. To dan kaka ɗauka kenan duka wannan ambato da ake ana nuna mugunyar ɗabi'unsu, kar ka ɗauka duka kuma taɓaɓɓu ne. Sai Allah ya ce a'a man amana minhum billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, wannan ba su da wannan matsalar. Sannan kar ku ɗauka kuma cewa a yanzu da ake muku wannan faɗan cewa ta ƙare muku, shi ma in kuka tuba kuka yi imani da Allah kuka bi manzan Allah, shi ma ba ku da matsala. Ayat sai ta zo ta yi regular wannan problem guda biyu ko? Don kasu ɗauka ana ta musu faɗa, ana ta musu faɗa, kamar an rihe musu ƙofar su. Yawa an ce kawai taɓaɓɓu ne. A su yanzu ma suka yi imani lahiya launi. Kuma banda su ma duk waɗanda aka zana su ma in suka zo suka shiga addini, ko ma wane ne in ya shiga addini a yanzu Ya yi imani, ya yi aiki da addinin, to shi ma yana cikin wannan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kofa ce buɗaɗɗiya. Sai Allah ya ce wa idh akhadna mithaqahum, sai ya dawo mithaqakum, sai ya dawo kuma hallo ga zana abubuwan da suka faru ga Banu Isra'il. Wa idh akhadna mithaqakum, kuma ku tuna lokacin da muka ɗauki alkawali da ku, ay mithaqa bi azimatin wala yasqutu alaikumul jabal, cewa an akwai wani mataki da suka kai, sai da aka ɗaga dutse aka ce ko su ɗauki wannan alƙawalin za su yi abubuwan nan da za a aka yi alƙawali, ko kuma su ko musu dutse. Wa idh nataqna aljabala fawqahum ka'annahu dhulla, aka ce musu mi? Wa dhannu annahum waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Dutse aka ɗauko an ce musu ko su bi abin da aka saukar musu da shi, ko kuma su ko dutse. Khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙe abin da aka attaura da aka ba ku, riƙe ta da ƙarfi, ko a sako wannan dutse. Wadhkuru ma fihi, ku riƙe ambata abin da ke ciki, la'allakum tattaqun, ko kun yi takawa. To shine a nan ya ce wa menene, wa idh akhadna mithaqakum, ku tuna alkawali da muka yi da ku, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka daga dutsi akan ku, muka ce muku khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙe abin da aka baku da ƙarfi. Ba ƙarfi ba haka na riko kai ba, an yance ka riƙe Qur'ani da ƙarfi ba ana nihin ka sa ƙarfi ka riƙe shi ba, a ka yi aiki da shi. Yawwa, ka gaskata shi kuma ka yi aiki da abu, shine ake nufi. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, kuma ku ambaci abin da ke cikin sa ko kun yi taqwa. Kaga wannan ayoyin suna da kamanceceniya da yawa da ayoyi na cikin Suratul Araf, sai dai akwai an bambanci. Ko wancan kissa jiya na ce muku, menene, naghfir lakum khatayakum, can kuma naghfir lakum khati'atikum, nan wa sanazidul muhsinin, can sanazidul muhsinin. Akwai su bambance da aka ce nan da aka ce fanfajarat, ko da ya bugi dutse fanfajarat, can ta aka yi fanbajasat. Nan aka ce wa anzalna alal ladhina zalamu, can aka ce wa arsalna alal ladhina zalamu. To wannan suna da wannan bambance bambance, malamai suna dan tattaunawa me yasa nan aka yi aiki da kalma kaza, can aka yi aiki da kalma kaza. Suka ce nan anzala ana zancen inzali ne na Qur'ani, can kuma risala, an yi zancen risala, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin. Ayar ma tun suran ma tun daga farkon ta zancen risala ne take. Yace shi yasa aka ce wa arsalna ala alladhina, ba ce wa anzalna ba. Mun gane ko? Nan kuma zancen anzalna ya hi zowa a cikin wannan sura ta Bakara. Sannan suka ce nan zaka ga an saurin kawo wa wa wa, saboda ana lasafta ni'imomin ne, ana ƙididdige su. Can kuma ba wannan fannin ba ne ake kallo. Kaga da aka ce wa sanazidul muhsinin, can ta aka yi sanazidul muhsinin, ba a kawo wawu kin nan ba, saboda nan wawu tana cikin lissafi ne, kenan ba a so a tsallake wani abu, sai ake ta lasafta su. Can kuma ana so ne de façon plus résumée a faɗi abubuwan da suka faru. Sai ce mi? Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun thumma tawallaytum min ba'di dhalik. To bayan wannan kuma sai kuka ƙara juya baya, kuka kangare, ay a'radtum anil mithaq, kuka warware wannan alƙawali. Kaga wanda aka daga dutse za a halaka su, aka yi alƙawali suka ce sun yarda, da aka jaye dutsen kuma daga baya suka warware alƙawalin. Shine thumma tawallaytum min ba'di dhalik. Allah ce falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Ba dan rahamar Allah akan ku ba da falalarsa, kinan ba dan falalar Allah da ya muku ba da rahama, bil afwi ankum, ta hanyar yafe muku, lakuntum minal khasirin, da kun kasance cikin tababbu halakakku.
Walaqad alimtum alladhina a'tadaw minkum fi sabt. Ai kuma kun san labarin waɗanda suka yi ta'addanci, suka ƙetare iyaka game da mi? As-sabt. Kenan sun ƙetare dokokin Allah game da hukuncin as-sabt. Menene as-sabt? Shine yasiduna as-samaka yawma as-sabt wa qad nuhu an dhalik. Sun kasance suna kamun kihi ranar Asabar tare da cewa an hana su haka. Wannan ma wata doka ce ta Allah da suka karya, kuma wajen karya ta ma sai da suka nuna wayo. Da aka hana su kama kihi ranar Asabar, mi suka yi? Sai suka ce to mun ji. To sai Allah ya jarrabe su. Was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Wannan cikin suratul A'raf kenan. Ka tambaye su game da wannan gari wanda ke gaba da teku, yayin da suka kasance suna ƙetare iyaka ranar Asabar. Don abin da ya faru shine iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a. Ranar da aka hana su kamun kihin, to ranar kihin yawa yake, sai ya fito waje ma ya koma, sai ya zo ya sha iska sannan sai ya koma cikin ruwa. Sai kaga kihi yana bul. Ai akwai lokacin da kihi ya fito sama, sai ya shaki iska sai ya koma ciki. To da aka hana su kifin gana, Allah ya jarrabe su da wannan, sai su riƙa ganin shi kullun kawai ya yi Asabar gashi nan an hana su kuma kama. To sai suka ce to tunda haka ne yanzu ga dubarar da za a yi, ba dai Asabar ba ne aka hana mu kama, to an ji. Sai su je su ɗana tarkuran Juma'a. Mun gane ko? Yanzu Asabar ba su zuwa su kama sai ran Lahadi. To kihin yaushe ne ya shiga cikin tarkon? Ran Asabar. To su gani suke sun yi dubara yanzu, sun yi ma Allah wayo, shine hila. To wannan ma ya ce ku tuna da kuma kun san da walaƙad alimtumul ladhina atadaw, kun san labarin waɗanda suka yi ƙetare iyaka, suka ƙetare dokokin Allah game da ranar Asabar da aka hana su kamun kifi a cikinta, sai suka ƙi hannuwa. Faƙulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Yayin da suka ƙiya suka yi waccan dabarar, sai Allah ya umurce su da su koma qirada. Menene qirada? Birrai. Khasi'in, ku koma suka zama birrai kan kaskantattu. Allah ya ce musu kunu qiradatan khasi'in, ku zama birrai kaskantattu. Sai suka koma birrai bai dalilin kaskantattu, a biran ma sai da suka zama kaskantattu. Faja'alnaha nakalan, sai muka sanya wannan kissa ko wannan labari ko wannan gari nakalan a matsayin misali, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah kenan. Lima baina yadaiha, minana lima baina yadaiha, ga al'ummomin da suke a lokacin da suke kusan garin, wanda su ba su yi ta'addancin nan ba, amma ga sun waye gari waɗanda suka yi ta'addanci an maida su gurbai. To wannan ya zama wa'azi a wurin su ko bai zama ba? Wa ma khalfaha, kuma da wanda za su zo nan gaba, kamar mu yanzu da muka zo, ba lokacin mu ba abin ya faru, mun zo daga baya amma mun ji labari ko mun san me yasa aka yi. Yanzu mu mun je mu hada irin wannan, to ya zama wa'azi kenan ko? Wa mau'izatan lil muttaqin, kuma ya zamanto wa'azi ne ga masu jin tsoron Allah. Sai Allah ya ce mi.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Ya isa ko? Bari mu ga in mun iya ƙara da nan. Wannan kuma sabuwar kissa ce za mu shiga. Ita ma ta faru ga Yahudawa. Ita ce qissatu baqara bani Isra'il. Labari game da saniyar banu Isra'il. Sai Allah ya ce, wa idh qala Musa, kuma ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce ma mutanensa, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Lalle Allah yana umartar ku da ku yanka saniya. Haka Annabi Musa ya ce ma mutanensa. To a wani lokaci ne wannan abin ya faru? Wa dhalika indama qutila rajulun minhum wa lam ya'rif al-qatil wa sa'alu Musa anhu. Wannan ya faru ne sakamakon an yi kisan kai ne. Wani daga cikinsu ya kashe wani, wani mai dukiya, wani ɗan uwansa ya je kashe don ya ci gado, kamar yadda malamai suke cewa. To lokacin da ya kashe ba wanda ya gan shi, ya yi shi ne cikin a ɓoye. To abin ya sa husuma, ana ta tuhumar juna har za a yi faɗa. Sai suka ce, kai, kai, ku tsaya, tunda akwai Annabi Musa, mu je mu tambaye shi, ya roki Allah ya faɗi wane ne, Allah ya nuna wanda ya yi laifi. Mun gane ko? To shine da suka zo wajen Annabi Musa, sai Annabi Musa ya ce, to lalle Allah ya ce ku je ku yanka saniya. To wannan sai ba su dama su yi izgili, sai suka ce, qalu atattakhiduna huzwa? Eh? Yanzu kai za ka yi izgili gare mu, mu tambaye ka zancen wa ya kashe wani kuma ka ce a ce a yanka saniya. Ina alaka yanka saniya da wanda ya mutu? Ka ji ko? Su ka banu Isra'il, ko mu ce Yahudawa. Kaga sun je wa, sun kai mishi mas'ala. Yanzu cikin ba shi solution da ya ce ku je ku yanka, a lalle Allah ya umarce ku da yanka saniya. Maimakon su je su kama saniya su yanka, su ga me zai faru, sai suka ce, to yanzu izgili za ka mana, mu zo mu tambaye ka waye kashe wani, kuma ka ce mana wai wai a je a yanka saniya. Menene alaka tsakanin saniya da mutuwar wani kuma? Quel rapport? Sai Annabi Musa ya ce musu, a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Shine Allah ya ce, qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Ce Annabi Musa ya ce, ina neman tsarin Allah da in kasance cikin jahilai. Ai yin izgili jahilci ne. Sai suka ce, to tunda haka ne, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Sai suka ce, wai yanzu maimakon su je su kama saniya kawai su yanka, sai suka shiga tambaye tambaye, wai to ba mu labarin, wai saniyan nan ya take wai? Karama ce koko babba ce, wanda ta mai shekaru da yawa ce koko karsana ce? Sai Annabi Musa ya ce, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun, ay la kabiratun fi sin. Saniya ce wadda ba tsohuwa ƙwarai ba, ba ta tsuhuwa ƙwarai ba, ba ta da shekaru masu yawa. Wala bikrun, sannan kuma ba ƴar ƙaramar saniya bace, ba karsana bace ƙarama. Awanun baina zalik, tana dai tsaka-tsakiya ne tsakanin wayannan, tsakanin tsohuwa da ƴar karsana ƙarama. Kenan ta wuce karsana amma ba ta kai tsohon nan ba irin na saniya. Awanun baina zalik faf'alu ma tumarun, ya ce to ku je ku aikata abin da aka umarce ku. Ya aza daga nan za su je su yi. Sai suka dawo suka ce kai, Allah ce qalu du'u lana, suka ce qalu, Allah ce sun minene, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Sai suka dawo suka ce to mun ji shekarunta, yanzu ka tambayi Ubangijinka ya gaya mana wace kular ce gare ta, ko wace kular, wani hal kular ake nema na saniya. Sai ce qala, kaga nan ma dukka suke qalu du'u lana rabbaka, roƙan mana Ubangijinka. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ka roƙan mana Ubangijinka ya faɗa mana wace kala ce saniyar. Qala, sai Annabi Musa ya ce musu, innahu yaqulu, lalle shi Allah yana cewa, Innaha baqaratun, ita saniya ce, safara'u. Mene safara'u da Hausa? To ita saniya ce mai launi na masara, shine John kenan. Faqi'ul launuha, mai tsananin John, tasurrun nadirin, mai burge mutane sun kalle ta. John kinta mai kyan kallo ne, ɗorowa, ruwan ɗorowa. Sai ce mi ci gaba.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Ya isa. Sai suka ci gaba suka ce qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Suka ce kai kuma dai ka tambayo mana ubangijin kai bayyana mana wai wannan saniya wacce iri ce, saboda innal baqara tashabaha alaina, mu ha shanun nan duk sun rikice mana, sun shiga juna, mun kasa gane ko wacce ce. Sai suka ce wa inna insha Allahu lamuhtadun. To dan sun fara dan tunani tunda sun sa insha Allah. To amma dai sun dawo sun ce kai saniyan nan su yanzu ba su gane ba, an ce budurwa, ita ba budurwa ba, ita ba tsohuwa ba, sannan John ce. Kai abin nan dai har yanzu dai su ba su yi da gane ba. A je a sake tambaya, ka je ka sake tambaya ubangijin ce wai wace irin saniya ce, wadda ake aiki da ita ce koko wadda take kiwo ce kawai. Sai Annabi Musa ya ce qala innahu yaqulu. Suka ce kuma mu insha Allah za mu zama shiryayyu, za mu shiryu insha Allah, za mu je mu yi abin da ka ce. Sai ya ce qala innahu yaqulu, Annabi Musa ya ce musu lalle shi Allah yana cewa innaha baqaratun, lalle ita saniya ce, la zalulun, ba horarra bace, tuthirul arda. Mun gane ko? Tana yawon ta ne cikin ƙasa, babu wani abu. Laysat sahalatan lil inqiyad li harthil ard, ba wadda ake noma da ita bace, wala tasqil harth, ba wanda take ake shayarwa da ita bace kuma. Musallamatun, haka take, ba ta da wani matsala, ba ta da aibu. Mun gane ko? La shiyata fiha, kuma a cikin launin ta ba ta da wani launi da bayan jonkin. Mun gane ko? Ay laysa fiha launun ghayru launiha al-asfar al-faqi. Qalu, to a lokacin nan suka ce al'ana ji ta bil haqq, ya ce yawwa yanzu ka zo da gaskiya. Wai tun can da ba wai gaskiya ba ne ke ga musu. A lokacin tun da fara gaskiya ce ga musu. Allah ya ce su je su yanka saniya, da sun je duk saniyar da suka gamu da ita suka yanka da buƙatar ta biya. Wai yanzu ta suka yi al'ana ji ta bil haqq, wai yanzu ne ka zo da, yanzu ne ka zo da gaskiya. Na malamai suke cewa in ba nan da suka ce insha Allah ba, da wannan deban bai kare ba yanzu. Amma da suka ce insha Allah, to a lokacin nan Allah ya sauƙaƙa musu ne suka yarda. Qalu, amma shi ma ba wai ba su faɗi abin cikin lalama ba, wai al'ana ji ta bil haqq, wai yanzu ne ka zo da gaskiya. Annabi ne fa ake gaya ma wannan.
Annabi cikin ulul azmi minar rusuli, wai aka ce mishi wai al'ana jita, yanzu ne ka zo da gaskiya. Fadhabahuha, sai suka je suka kama suka yanka ta, wa ma kadu yaf'alu, kuma sun yi kusa su yin hakan. Malamai suka ce saboda mi aka ce wa ma kadu yaf'alu, sun kusa su ki aikata ma wannan umarni? Saboda kaga da fara tambayoyi suka yi ta yi, kamar sun tsananta cikin tambaye-tambaye, kuma su suka tsananta sai Allah ya tsananta musu. Tunda duka wannan ba wai asali da farin ba wai ana buƙatar saniyar sai John ba da menene, ba wata buƙata ta wace, kawai wannan tsananin tambayar ne yasa suka kai ga wannan matsalar. Kamar su suka shaddada ma kansu sai Allah ya tsananta musu. Saboda ita wannan saniyar kuma siffar da aka bata wuyar samu ta yi, shi yasa aka ce wa ma kadu ya fa'alu, sun kusa ma su kasa yin abu. Tunda saniyar ba, kaga inda yanzu da a ce maka je ka kama saniya ka yanka, duk wanda kaga muka kama da a ce sai an maka precision, sai ta zama kaza, ta zama kaza, ai ta zana ma abu wacce ta ya samu, wanda za a yi ta zana ma a ce ma mai kaza, mai kaza, mai kaza. Kamar yanzu mutum wanda ya tashi aure, in yana da kiritar da yawa sai ga yayi shekara nawa bai samu. Sai ya ce doguwa, fara, wadda ta hardace Qur'ani. Sai ya lissafo abubuwa da yawa. To kaga shi wannan jima zai bai aure ba. To kaga zai kallafa mai kanshi wata matsala ne. To fa wa ma kadu yaf'alun, sannan a tarihi suna nuna cewa wajen sayan nata ne kuɗin yayi yawa kuma. Tunda suka ce shi mai ita kin sai da yayi kuɗinta shine a cika fatarta da zinariya. Suka ga abun yayi yawa, suka yi tagardama kuma yi ayan ayi ba ayi ba ayi ba ayi da kyal dai suka samu suka ce kai ayi dai. Tunda mutumin shi da ya mutu mai kuɗi ne, sai aka ce ya sallama a ba ta. To fa zabahuha, sai ƙarshe suka yanka ta, wa ma kadu yaf'alun, sun yi kusa kuma su ki aikata ma wannan umarnin. Sai Allah ya ce wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha. To wannan shine farkon kissa. Ka taɓa gani a kissa sai farkon shine zai zo ƙarshe. Amma kaga baka ji wata damuwa ba. Sai aka ce wa idh qataltum, kuma ku tuna lokacin da kuka kashe rai, kuka kashe wani mutum, fadara'tum fiha, sai kuka yi ta jayayya, kuka yi ta husuma, wanga su ce wanga ne, wanga su ce ai wa'ancan ne, aka yi ta gardama. Tunda ba a ga wanda ya kashe ba, kenan kowa dama akwai tuhuma. Sai a ce a mu muna ganin su wane ne za su kashe shi, dama suna kaza kaza kaza. To sai aka yi ta gardama, su ce a wallahi su ba su ba ne. Mun gane ko? Sai suka yi ta kowa ta jifan kowa da laihin kisa. Shine wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Alhali Allah mai fitar, mai bayyana abin da kuka kasance kuna boyewa ne. Ma'ana Allah zai bayyana wanda ya kisan nan. Faqul nadribuhu bi ba'dihha, sai muka ce muku ku bugi wannan matacce da sashen saniyar nan. Yanzu wannan duk yanka saniyar nan ma dan a ɗauki wani ɓangare nata ne a bugi mataccen. Sai Allah ya ce ku ɗauki wani sashen saniyar nan, bayan an yanka an feɗe an yanka nama, sai ku ɗauki wani ɓangare na nama sai ku je ku bugi mataccen nan, sai ya tashi. Da aka bugi matacce sai ya tashi. Fadarabuhu fa ahyahu Allah, da suka buge shi sai Allah ya rayar da shi. Wa akhbarahum bil qatil thumma mata. Suna bugun shi sai ya taso. Da ya taso sai ce wani ne kashe ni? Yana gama kuma sai kuma mutu. Sai Allah ya ce musu kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. To haka ne Allah ke raya matacce a ranar tashin kiyama. Tun a nan Allah ya nuna musu mutum wanda ya mutu ana iya tada shi. Tunda shi da wancan dai ya mutu ne, shi yasa ma suka yi rigima, dan an kashe shi ba a san wane ne ba. Amma yanzu gashi Allah ya tado shi a gaban su dan sun buge shi da ɓangaren saniyar da aka yanka. To kuma Allah da ya ga damar tada shi duka wannan yanke-yanken saniya ba wai wani buƙata ba ne.
Kawai wata hikima ce ta Allah dan ya nuna musu yawwa. To kuma su wajen su sauƙaƙe ma kansu, sai suka kallafa ma kansu, kuma Allah sai ya bar su cikin wannan, ya tsananta musu saboda sun tsananta ma kansu. To wannan mutumin da aka buge shi da ɓangaren saniya da aka yanka, wanda kusan sun kusa su kasa yanka ta, sai ya tashi sai ya ce wani ne ya kashe ni? Shikenan an raba gardama. Sai Allah ce kadhalika yuhyi Allahu al-mauta yawm al-qiyamah. Ma'ana kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, kaga ba a ce yawm al-qiyamah, amma a tafsirin shine sai ka ce yawm al-qiyamah, ranar tashin kiyama haka Allah zai tada mutane, tunda akwai wanda ba su yarda ba ana iya tada mutane. To nan ka gane akwai wanda gaban su Allah ya tada matacce, kai in baka yarda ba. Mun gane ko? Wa yurikum ayati, kuma yana nuna muku ayoyinsa, mu'jizojinsa, la'allakum taqilun, ko kun yi tunani, ko kun sa hankali da lura cewa da inna Allaha qadirun ala ba'th, ku hankalci cewa lalle Allah mai iko ne akan tayar da matacce. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, bayan wannan kuma sai zukatan ku suka koma suka kekashe. Fala yu'thiru fiha wa'adun, ta hanyar cewa ta kasancewar wa'azi bai tasiri akan ku, wa'azi bai ba ku tsoro, bai sa ku yi abu, shine qasat qulubukum. Wanda zaka ga kai wa'azi shi kaman ma to alama ce ta zuciyar shi ake kashe take. To Allah sai ya ba da labarin thumma qasat qulubukum min ba'di zalika, duk da wannan abubuwan da aka gwada musu, bayan haka zuciyoyinsu sun kekashe ta hanyar ta kasancewar wa'azi bai musu tasiri. Fahiya kal hijara, zukatan suka zamanto kamar duwatsu, au ashaddu qaswa, ko ma sun ma duwatsu tauri. Zuciyar da ta hi dutse tauri ai kuma matsala ne. To kaga malamai suka ce na an yi amfani da dutse, dama a cikin tauri ana nuna dutse ko ƙarhe. To da ƙarhe da dutse wanne ya tauri? Dutse ne ko? Ai Allah ce qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. To malamai suka ce dutse ya yi ƙarhe tauri, kuma za mu gani saboda me? Mun gane ko? Suka ce shi ƙarfe in ya sha wuta yana tafshi, amma dutse in ya sha wuta zai yi tafshi ne? Ko da yake Bahaushe na cewa mai haƙuri ke dawa dutse ya sha romo. To ni ban san ba ina ne romon yake wuta. To Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, sai zukatanku suka kekashe daga baya, suka zama sun fi dutse ma, kamar dutse, kai kai sun ma fi dutse. Suka ce wannan au, ai yawanci in ka ji Allah ya ce kamar kaza au kaza, sai ce bal, ba wai shakka ba ne yasa Allah ke ce au, yana nuna waɗansu kamar dutse, waɗansu sun mahi dutse ne. Mun gane ko? Wa inna min alhijarati, saboda a cikin duwatsu lama ya tafajjaru minhu al-anhar, akwai wanda ke ruwa ke tsaga shi ya fito. Mun gane ko? Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Sannan daga cikin duwatsu akwai wanda zai tsatsage ruwa ya fito. Fa'yunul ma yakhruju min bayni as-sukhur. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Daga cikin duwatsu kuma akwai wanda ke gangarowa ya faɗo don tsoron Allah. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Kuma Allah bai zamanto rafkananne ba game da abin da kuke aikatawa. To wannan shine ƙarshen wannan kissa ta Baqara, wanda suran nan ta samu sunanta ne ta wannan kissa ta Baqara. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, akai ta diba da kalde aka samu aka yanka saniyan nan. To gashi an yanka ta, an yi amfani da ɓangaren ta an bugi mamaci ya tashi ya bayyana wanda ya kashe shi. To kuma Allah nuna sun samu ƙeƙashewar zuciya, wanda wasu kamar dutse, wasu kuma ƙeƙashewar ta ma wuce dutse. Wanda Allah ya nuna wasu duwatsun suna barin kafa inda ruwa ke wucewa, wasu suna tsagiya ma ruwan ya fito, wasu kuma daga sama suke faɗuwa don tsoron Allah.
Kamar yadda Allah yake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Nan za mu dakata, inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.